Kuma wannan majalisi namu da yake wannan gidan TV mai albarka, gidan TV ne wanda yake maza suna kallo, mata suna kallo, masu shekaru da yawa suna kallo, hakanan masu ƙananan shekaru suna kallo, 'yan birni suna kallon gidan wannan TV mai albarka, hakanan da mutanen karkara. Saboda haka wannan maudu'i da za mu yi magana a kansa a yau ya shafi iyaye mata akan matsala wadda take mata ɗaya ta shafa. Wacce matsala ta wannan? Shine abin da ya shahi jinin al'ada, jinin haida, wanda Allahu subhanahu wa ta'ala ya ƙaddara ga iyaye mata suna wannan jinin. Saboda haka insha Allahu wannan majalisi namu zai yi magana akan abin da ya shahi jinin al'ada. Saboda haka za mu yi magana akan abin da ya shahi menene ake ce ma shi jinin al'ada a harshen Larabci, yadda Larabawa suke ambatonsa kafin bayyana Alƙur'ani da sunna ta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Sa'annan bayan sauka Alƙur'ani, menene ake nufi da jinin al'ada ga istilahi na malaman fiƙihun Musulunci? Sa'annan za mu yi magana akan abin da ya shahi sunaye na jinin haida wanda su Larabawa suke ambatonsa. Sa'annan kuma za mu yi magana akan abin da ya shahi siffar jinin shi al'ada ɗin, yaya yake. Sa'annan kuma za mu yi magana akan abin da ya shahi fa'ida wadda a cikin a ce mata suna jinin al'ada. Saboda haka kuma za mu kawo muƙarana, bi ma'ana za mu kawo magana wannan da wannan tsakanin ɓangarorin addinai guda uku, shine addinin Musulunci da Yahudanci da Kiristanci. Waɗannan ɓangarori duka yaya suka tafi akan mu'amala da mata lokacin da suke jinin al'ada? Sannan idan lokaci ya ba mu kuma za mu yi magana alamomi waɗanda idan mace ta gansu ta gane cewa lalle ta samu tsalki. Idan lokacin azumi na, ta ci gaba da azumi, idan lokacin sallah ya yi, ta ci gaba da sallah. Sa'an nan abu na ƙarshe wanda za mu yi magana a kansa insha Allahu a wannan majalisin shine abubuwa ko uzurra waɗanda suke suna kayar da sallah ga mace, da uzurra kuma waɗanda ba su kayar da sallah ga ita mace. Saboda haka na farko, malaman harshen Larabci suka ce idan aka ce alhaidu lughatan, idan aka ce jini na haida, bi ma'ana jini na al'ada wanda mata suke yi a harshen Larabci, malamai suke cewa sailanu shai, shine zuba abu, bungula abu. Har malamai suke cewa hadal wadi idha sala, rafi ya bungulo da ruwa, ya zubo da ruwa idan ruwa suka gudana a cikinsa. To wannan a harshen Larabci kenan, yadda su Larabawa da wanda yake musulmi da wanda yake ma ba musulmi ba, da wanda yake mai fahimta da wanda yake mara fahimta, a harshen su na Larabci to haka suke ambaton wannan matsala, bi ma'ana shi wannan jini na al'ada. Amma ga istilahi na malaman fiƙihun Musulunci suke cewa abinda ake ce ma jinin haida, suka ce alhaidu damun ka sufuratin au kudratin Kharaja bi nafsihi min qubuli man tahmilu adatan wa in daf'atan wahida alamatan ala bara'atir rahimi fi muddati 15 yawman fadunaha ila sa'atin min ghairi wiladatin wala marad. Malaman fiqihun musulunci suke cewa alhaidu, abinda ake ce ma haida, suka ce damun, shi haila wani jini ne ka sufuratin, idan ka gansa ko ita mace idan ta gansa kamar surkami haka fatsi-fatsi, au kuduratin, ko za a gan shi kamar anta-anta haka, kharaja bi nafsihi, shi wannan jini na al'ada, in ji malaman fiƙihun musulunci sun ka ce yana fitowa na bi nafsihi, yana fitowa na da kansa, min qubuli man tahmilu adatan, daga gaban wadda ka ciki ga al'ada. Ashe kun ga duk halittar da an ka san ga al'ada ba ta ɗauka ciki ta haihu, to wannan ba ta jinin al'ada. Kun ga ga al'ada an san cewa ɗa namiji ba ya ɗauka ciki balle ma har ya haifu. To saboda haka ko da jini ya fito masa ta gaba ko ta baya, shi ɗa namiji ba a cewa ya jinin al'ada. Haka nan malamai suna cewa ko ɓangarorin su mata akwai wadda take daga lokacin haihuwa har zuwa shekara 9, malaman fiƙihun musulunci suka ce duk abin da zai zo mata wannan lokaci ba jini ba ne na al'ada. Hakanan wadda shekarkarunta suka yi yawa, kamar 'yar shekara 70 abin da ya sama, ita ma duk abin da zai zo mata a wannan lokaci malamai suke cewa wannan ba jini ba ne na al'ada. Saboda haka malaman fiƙihun musulunci suka ce kuma wannan jinin wa inda atan, ko da tunkuɗa guda ya zubo ga mace, kai ko da ƙiftawa ijiya ya zo ma mace ya ɗauke, to wannan ana ce da shi jinin al'ada. Kuma jinin al'ada yana zo ma ɗaya ta mace alamatan ala bara'atin rahimi, domin ya nuna cewa lallai mahaifarta babu komai a ciki na abin da ya shahi ciki, bi ma'ana mahaifarta lafiya lau take, da zaran ta yi tsalki to wannan lokaci za a gane cewa lalle ba ta da ciki. Duk da akwai nau'in mata waɗanda suke bayani zai zo insha Allahu, wata idan cikin nata ya kai wata 3 to tana iya jinin al'ada, wata idan cikinta ya kai wata 6 za ta iya jinin al'ada, amma wannan illa nadiran, sai 'yan kaɗan daga cikin mata su ne ake samu masu yin haka. Saboda haka malamai suke cewa wannan jini na al'ada idan ya zo ga mace yana kasancewa na fi muddati 15 yawman, a cikin tsawon kwana 15, fadunaha ko abin da bai kai kwana 15 ba, ila sa'atin, yana iya zuwa har zuwa sa'a ɗaya, zuwa ga wani ɗan lokaci haka, min ghairi wiladatin wala marad. Sa'annan jini na al'ada shi yana zuwa ne ba musabbabin rashin lafiya ba, domin duk jinin da zai zo a musabbabin rashin lafiya to wannan shine malaman fiqihun musulunci ke ce ma damul istihada, bi ma'ana jinin ciwo. Sa'annan kuma duk jinin da zai zo ta ɓangaren abin da ya shafi haihuwa to wannan ana ce da shi damun nifas, bi ma'ana jini na haihuwa, ba za a ce da shi damul haidi ba, ba za a ce da shi jinin haila ba. Babban malami na fiƙihun musulunci Ibn al-Hajib ya faɗa a cikin littafinsa Ad-Durru Thamin, da ya zo magana akan jinin al'ada ya ce alhaidu dammun, shi dai jinin Shi jinin haida, ya ce jini na wanda yake alkhariju bi nafsihi, wanda yake yana fitowa ne da kansa, min farjil mumkini hamlaha adatan, daga gaban wadda take tana ɗauka ciki ga al'ada, ghaira za'idin, kuma shi jinin al'ada ba mai ƙaruwa ba ne, ala 15 yauman, akan kwana 15. To duka malaman fiƙihun musulunci, musamman na Malikiya, idan za ka karanta tun daga Iziya, ka karanta littafin Risala, ka karanta Ibn Ashir, ko ka karanta Ibn Rushdin, ko ka karanta Ƙurɗaba, ko ka karanta Akrabul Masalik, ko ka karanta Fathul Jawad, ko ka karanta Askari, haka tuƙe ga Mudawwana, za a ga duka waɗannan littafa a taƙaice idan suna ta'arifi, suna bayanin abin da ake ce ma jinin al'ada, to za a ga sun kawo shi a haka: jini na wanda ke fitowa daga gaban wadda ke ciki ga al'ada, ita ce mace, kuma zai kasance har zuwa tsawon kwana 15. Amma wannan duka, musamman idan ka karanta littafin Iziya, za ka ga ya yi ma bayanin su daki-daki. Ya ce wannan ya shafi wadda take muftada ce, wadda yanzu ta fara ganin jinin al'ada, ba ta taɓa ganinsa ba sai yanzu ya zo mata. To ita idan ya zo bai tsaya ba, to ita ta za ta kai kwana 15. Da zaran ta kai kwana 15, ko ya ɗauke ko bai ɗauke ba, a wannan lokaci za ta yi wanka. In lokacin sallah ne ta yi sallah, in lokacin azumi na kuma ta tashi da azumi, wadda take mafariya kenan. Ita ma wannan cikin abin da ya shahi mata 'yan kaɗan na wadda idan ta fara jinin al'ada a ce sai ya kai mata har kwana 15. Sa'an nan akwai wadda take ta saba, sa'an nan akwai wadda take mai ciki, kamar yadda bayani insha Allahu zai zo. Muhammadul Bashar, shi ma babban malami na fiƙihun musulunci, bi ma'ana ta ɓangaren abin da ya shahi mazhab na Imamu Malik, ya faɗa a cikin littafinsa Ashalul Masalik, wanda mafi yawa almajirai ana ambatonsa da cewa Misbahus Salik. Da ya zo magana akan abin da ya shahi jinin al'ada, ya ce: alhaidu damun kharijun ka kudura min qubuli man tahmilu aw ka sufura, aqalluhu daf'ata la fil idda wa nisfu shaharin fihi aqsal mudda. Malam mai Ashalul Masalik yake cewa alhaidu damun, shi dai jinin haila, ya ce wani jini na kharijun, wanda yake mai fitowa, ka kudura, in ka gane kamar anta anta haka za ka ga siffar yadda yake. Mala ya ce a ina yake fitowa? Ya ce min ƙubuli, daga gaban manta hamilu, wadda ke ciki, auka sufura, ko ka gane fatsi-fatsi haka, haka yake fitowa. Kenan idan jini ya fito ma mace ta baya, ko jini ya fito ma mace ta kunne, ko jini ya fito wa mace ta hannu, to wannan ba ambatonsa abin da ya shahi jinin al'ada. Mala ya ce akalluhu daf'a, ƙaramcinsa, abin da a ƙaramcin jinin al'ada ga mace a ce ta yi jini, Mala ya ce tunkuɗa guda. Kai fuka ha'u suka ce wa illa hazatan, ko da ƙiftawa ijiya wannan jinin ya zo ya ɗauke, to ana ambatonsa jinin al'ada. Mala ya ce lafil idda, amma banda ta abin da ya shahi ɓangaren idda. Mun san cewa mata suna da kashe-kashe daban su ma ta ɓangaren abin da ya shahi idda, bi ma'ana kamar abin da ya shahi irin iddatul wafat, idda ta rasuwa.
To wannan malamai suka ce dole sai jini ya zo mata nisful zaman au aktharu zaman, sai ya zo mata rabin lokaci ko mafi yawa ma daga haka. To wannan lokaci za ta cewa ɗaya. Sa'annan idan wani ya sake zuwa ta ce biyu, idan wani ya sake zuwa ta ce uku, ta ɓangaren abin da ya shahi idda, iddatul wafat, ko abin da ya shahi iddatul talaq. Simalan mai Ashalul Masali ya ce wa nisfu shaharin, rabin wata, jini idan ya zo ma mace bai tsaya ba har ya kai rabin wata, bi ma'ana kamar misalin kwana 15. Mala ya ce akasal mudda, wannan shine mafi tuƙewar lokaci wanda mace take iya kai ga abin da ya shahi kwanuka na jinin al'ada. Amma ga kowa bayani ya gabata, wadda take mafariya yanzu ta fara ganin wannan jinin na al'ada, to ita ce za ta iya kai kwana 15. Saboda haka malamanmu na fiƙihun musulunci, Allah ya sakanka musu da alkhairi. Saboda haka ya ku 'yan uwa mata masu kallonmu na kusa da nesa, ki sani cewa jinin al'ada ba gare ki ne farau ba. Saboda haka an samu gabrin mata da yawa waɗanda sun yi jinin al'ada tun zamanin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Daga cikin waɗannan da sun kai jinin al'ada akwai Fatimatu bintu Abi Hubaishin. Wannan sahabiya ce ta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, ta yi jinin al'ada. Akwai Ummu Habiba bintu Jahashin, ita ma ta yi jinin al'ada. Sa'an nan akwai uwarta Hamna, ita ma ta yi jinin al'ada. Sa'an nan akwai uwarta Zainab, uwan masu imani, mata Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, ita ma ta yi jinin al'ada. Akwai Sahala bintu Sahal, ita ma ta yi jinin al'ada. Akwai Badina bintu Ghailan al-Thaqafiyya, ita ma ta yi jinin al'ada. Akwai Sauda, mata Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, ita ma ta yi jinin al'ada. Akwai Asma bintu Marthad, ita ma ta yi jinin al'ada. Akwai Zainab bintu Abi Salma, ita ma ta yi jinin al'ada. Imamu Suyuti ya waƙe su a cikin baituttuka guda biyu, ya ce: Kadistu hidat fi zamanil Mustafa tis'u nisa'in kada Rawahar riwaya, banatu Jahashin, Sauda wal Fatima, Zainab, Asma, Sahala wa Badina. Imamu Suyuti ya ambaci waɗannan matan kusan guda tara a cikin waɗannan baituttuka, ya ce sun yi jinin al'ada a zamanin zaɓaɓɓen halitta Allah, shine Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Ya ce tis'u nisa'in, mata guda tara, kadarawa har riwaya, bi ma'ana hadisan da an karwaito daga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama a zamaninsa sun tabbatar da wannan. Ya ce banatu Jahashin, ɗiyan Jahash, da ita Sauda da ita Fatima da Zainab da Asma da Sahla, kamar yadda bayani ya gabata. Saboda haka ya ke uwa musulma, kada ya kasance lokacin da kika jinin al'ada ki ga a cewa wani tashin hankali na ko wata damuwa ce. Waɗanda sun ka hiki matsayi da daraja a wurin Allah Maɗaukakin Sarki su ma sun yi irin wannan jini na al'ada. Ashe ma abinda za ki alfahari na da shi idan ya kasance kina wannan jini na al'ada. Saboda haka jinin haida, kamar yadda muka ambata, Larabawa akwai sunayen da suke masa, yana da kusan sunaye guda 10 a wajen su Larabawa. Jinin haida idan ya zo mace suna iya cewa da shi haid, kuma suna ambatonsa toms, suna ambatonsa ikbar, suna ambatonsa isar, suna ambatonsa dadih, Suna ambatonsa da diras, suna ambatonsa Iraq, suna ambatonsa firak, suna ambatonsa toms, kuma suna ambatonsa nifas. Amma dai wanda ya shahara, wanda duk littafin da za ka karanta na fiƙihun musulunci, to za ka iske idan aka gina babi za a yi magana akan jinin haiza, to za ka ga sun ce babul haij, babi na abin da ya shahi jinin al'ada. Saboda haka ya ke uwa musulmai, musulma waɗanda suke masu kallonmu na kusa da nesa a gidan wannan TV mai albarka na Al-Irshad, kafa ƙungiyar Jama'atu Izalatul Biɗa wa Iqamatis Sunna, wacce marigayi a Sheikh Ismail Idris bin Zakariya ya assasa ƙarƙashin jagorancin Khalifatul Khair a Sheikh Muhammad Sani Yahaya Jingir. Muna roƙon Allah Ta'ala, wannan bawa naka Allah ka shige masa gaba. Muna roƙon Allah Maɗaukakin Sarki, Allah ka kare mana shi, Allah ka ƙara masa imani. Saboda haka jinin nan na al'ada, ya ke uwa musulmai, yana da siffarsa.